Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku motsa daga gaban akwatunan talabijin ɗinku ba. To, a yanzu dai mun je mun shigo da babban baƙonmu cikin shirin namu. To, Malam Abdul Fattah, barkamu da dawowa.
To na kai masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye kiran da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka faro tare da wato kanun labarai da kuma hasashen yanayi, tare da karanta muku abin shafi ka muku wato tarihi da kuma wato tarbiyya a yau, inda muka shigo shiri zagaye na biyu, wato a sharhin jaridu, muka karanta muku kanun labarai, wanda ya zo yanzu kuwa tuni bakonmu na cikin gida, wato Joseph Kulanzani, ya shigo inda zai taya mu wato gabatar da wannan shiri. Joseph, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Malam Abdul Fattah.
Barkamu.
To alhamdulillah, bari mu kalli wani labari da yake nuni da cewar wato a ha yanzu 'yan Najeriya suna faɗin albarkacin bakinsu, inda suka nuna damuwarsu dangane da hauhawan farashin kayayyaki na masarufi da kuma ƙarancin naira a hannun mutane da kuma matsalan wato a nan ma dai ana samun ƙarancin man fetur a ƙasa. Me za ka iya cewa?
To gaskiya dai zan fara dai daga kan abinci. Don ni ina son abinci. Kuma na san cewa kowa ma yana son abinci.
Sosai.
Aikin gona, an yi aikin gona, an yi shuke-shuke, an yi ruwan sama, har an gama ruwan sama. Aikin gona, an je an yi girbi, an kawo kayayyaki gida. Amma duk da haka kayayyaki suna kan haurawa. Da mun san cewa in an yi aikin gona haka kaman a watan Disamba, kayayyaki sukan sauka. Amma yanzu dai masu turanci sukan ce the case is different now. Komai dai yanzu duk haurawa suka yi. Za ka sayi taki da tsada, za ka zo ka yi shuki, a yi aiki, za a biya masu aiki, za a yi shirbe, za a yi bankasa, za a biya masu girbi, za a biya masu casa, in masara ne ko shinkafa za a biya masu casa, in kuma soya ne za a biya masu bugu. To in ka yi wa'incan kasafin, ka biya wannan kuɗin, ka biya wancan kuɗin, sannan in ka zo za ka sadda kayanka kuma wani sa'in za ka ga an sadda kaya a wulakance. To yanzu komai duk ya canza, duk kaya sun haura. Sannan kuma abin ya zamanto kaman abin da it's a normal thing. In Disamba dai ya kai, komai yana haurawa. Tumatirin da ana sayan shi tumatirin 200, ba a samun tumatirin 200 kuma.
Yanzu.
Sai dai a sayi tumatir 1,500. Wani sa'in ma in ka ƙirga sun ma a cikin roban ma ya ga maybe guda 10 ne a ciki a kan wancan farashin 1,500 din. To gaskiya dai kira nake yi ga gwamnati, in za a tallafa wa mutane, at least in ma za a dan dinga ba da ko charity ne, su dan dinga ba wa mutane don al'umma su ji daɗi.
Amma baka tunanin wannan al'amarin da ke faruwa ba laifin gwamnati ba ne kaɗai? Baka tunanin har da su masu aikin gona?
Gaskiya dai kam ba laifinsu ba ne. Wani sa'in ba a ruwan sama, abin da ka shuka baya tsira, to dole kayayyaki su yi tsada. Dole kayayyaki dai su yi tsada. Sannan kuma in za mu duba fannin masu ko kuma ƙarancin kuɗin da yake ƙasa yanzu, in mun duba bankuna yanzu, masu aikin POS da ake ba da suke ba su kuɗaɗe don mutane su je su ansa kuɗaɗe a gunsu, in da ana baka 100,000 ne, to yanzu duk ma an ce 50,000 za a iya baka. Sannan kuma cajin da suke ansa yanzu a gun mutane, gaskiya cajin na da yawa. Tun da jiya antina ta je ta withdraw nawa ne? 20,000 ne fa jiya. Aka samu ta 800 a sama.
Subhanallah.
Dole sai ta biya 800 kuɗin charges, wato 5,200 yanzu. Kuma da 5,000 muna biya highest ₦50 ne.
₦50.
10,000 za ka biya ₦100. To yanzu ya haura har zuwa 800.
A wannan kana magana a banki ne ko wajen masu
Wurin masu POS. Bankin ma yanzu ko ka je ATM din ma ba kuɗi a ATM.
Na'am.
Sai dai ka tafi POS.
In ka shiga bankin ma yanzu, in ko bankin ka shiga yanzu, in ka je zaka withdraw kuɗi, I think yanzu sun bada limit. Ba za ka iya withdraw, I think, more than 100,000 ba.
Amma baka ganin cewar hakan yana da nasaba da abin da ya faru, misali kamar ƙarshen shekara ne, watakila Ana hada-hada na kuɗaɗe, tafiye-tafiye, ana ta lissafi, kamfanonuwa suna ta lissafi me aka kashe daga watan Janairu zuwa yanzu. Ba ka ganin haka yana da wannan nasaba ɗin?
To gaskiya dai ban san me zan gaya yanzu ba dai. Dan kam mutane dai za su yi tafiya. Kuma ka ga ƙarshen shekara it's like a season da kowa zai je ya samu iyalinsa. To yanzu in ka je gida kuma yawancin ma tafiyan ma kauyuka za a je. To ba kowa ne yake yadda ya ansa transfer ba.
A ƙauye.
A ƙauye. Wani za su ce ko ka musu transfer ɗin ma wai kuɗin baya shiga, kuɗin yana hanging.
Wasu ma ba wai suna da POS ɗin.
So su suna ganin cewa ka yawwa sun gwammace ka ba su cash ɗin ne a hannu.
Sun gwammace ka ba su kuɗi.
In ka musu transfer su ce transfer baya shiga. Kaga kaman abin da muka auku da shi, I think it was around February ba? Time da aka yi cashless ɗin nan. Mutane da dama an yi yunwa lokacin don mutane in ka je sayan abu dole sai ka ba su cash. Kuma a lokacin ma cash ɗin ma ta yi tsada. Kuɗi ana sayan kuɗi ne. In kana da sabon naira za ka yi sayayyan ka daidai. Amma in kana da tsohon naira in wani zai saya dole sai ka rage mashi farashin kuɗin don ka samu ka ansa sabon kuɗi.
Kuɗin. Sosai.
Na'am, to baya ga wannan mu kalli tsadar man fetur da yake ta faruwa a ƙasashe kuma. Wanda dama an saba samunsa duk ƙarshen shekara irin wannan lokaci Disamba. Shi kuma haka me za mu iya danganta shi da shi?
Gaskiya dai cire wannan tallafin da gwamnati su yi, waɗansu ko zan ce half, half suna jin daɗin shi, half ɗin kuma ba sa jin daɗinsa. Dalili shine gwamnatin ba ta fito ta ba su explanation ba like yadda abin yake ba. So waɗansu dai suna gani kuɗi ake ci a wurin. Kuma abin da shi gwamnatin ta gaya shi ne in an cire tallafin nan akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi da kuɗaɗen nan. To har yanzu ba a riga an ga abin da aka yi da kuɗin nan ba.
Na'am.
Sosai kam. Sannan kuma akwai inda ya kam akwai refineries da yawa a Najeriya. To kuma na san ba duka ne suke aiki ba. Na Kaduna ban san ko yana aiki yanzu ba. Amma ka ga inda na Kaduna yana aiki at least wanda suke gefen arewa za a dan samu sassauci a wancan gefen.
Baya yi.
Amma to baya yi. Na Dangote ma da an ce zai fara aiki ban san ko ya fara aiki ba.
Ya fara.
Ya fara amma na san dai ba duka ba ne. Dan na ji kaman kwanaki an ce man jirgi ne da kuma diesel ne ko gas ne ma.
Na'am. Na'am, ya dai fara aiki zuwa yanzu.
To amma dai fetur ɗin ne dai yanzu dai ba a riga an samu wancan ba.
Na'am, to baya ga wannan mu kalli abin da ya shafi wato a kitimirmura da ake ta samu dangane da wato 'yan sanda, musamman jami'an tsaro, wanda ɗazu Fatima ta karanto wani labarin abin da ya faru a jihar Kaduna, wanda yanzu shi ya kare da kafafen sada zumunta na wani baffa wanda 'yan sanda suka harbe shi ya mutu har lahira. Wanda kuma mu abin da kullum muke magana a kai shine za ka ga wajen da ake sai da irin shaye-shaye na kayan gargajiya ɗin nan, za ka ga 'yan sanda da uniform ɗinsu, sojoji da wandon sojoji ko da rigan sojoji, wanda da yake alamta cewar waɗannan jami'an tsaro ne, sai ga su ma sun zo suna sayan irin waɗannan ababe ɗin. Wani fargaba, wani kwanciyar hankali ɗan ƙasa zai iya samu a lokacin da mai tsaronsa kuma ga can ya je yana ɗan shan wani abun da zai ɗan ƙara masa kuzari?
Gaskiya sau da yawa dai mu a Najeriya nan ban san ko don ba mu da law ne ko yaya ba ne. Because a other civilized countries ɗin in har kai dan uniform ne bai kamata ma a ga kana alaka da irin wa'incan unguwannin ba.
Wuraren da ake sai da barasa.
Inda ake yawwa bai kamata a ganka a wurin ba. Ko za ka je, ka je wurin nan as a civilian. Ba za ka sa uniform ɗinka ba, ba za ka sa komai ba. Kai dai ka je as a normal person. Amma uniform ɗinka nan a jikinka it's like an identity for you.
Bai kamata ba.
Bai kamata a ganka a irin wuraren nan ba. Amma nan kasanmu Najeriya za ka ga police a wurin wani ma ka gan shi kafin ya zo aiki za ka gan shi a buge. Akwai wanda zan zo wurin aiki yaushe ne sai na wuce shi a adaidaita sahu. Ina cikin adaidaita sahu, keke napep kenan. Sai ya tare kekenmu da uniform ɗinsa da rigansa sai da ɗan akulkin shi. Yana gefe sai ya tare motan da ya tare keke napep ɗin nan sai ya gaya inda za shi. Inda za shi ma ba shi da kuɗi a jikinsa. Da keken da mai keke ya ga haka sai ya ja kekensa. Idanu duk aka kumbure. Aiki za a ce an je aikin dare ba aikin dare aka je, kanti aka je aka kwana. To gaskiya dai a ja musu kunne don bai kamata a ga Law enforcement na enforcement agencies namu, wato su police ɗinmu da kuma sojojinmu da kuma other parastatals, suna wannan abun ba, bai kamata ba.
Sosai.
It's not supposed to be.
Na'am. To ya baya ga waɗannan misalai, misali ita hukumar NDLEA ita ma ta iya shiga cikin wannan lamarin ta kawo wani gyara?
Wannan kam shi ne zan ce su ne kam za ka gansu. Wancan ma ba sai an gaya maka cewa suna sha ba, daga ganin mutum ka san cewa kam kai, wannan kam yana wasa da wiwi sosai, wannan ɗan sigari ne, wannan mashayi ne. Don su kam kana ganin su ka san cewa kai, wannan bai kamata ma a bashi bindiga.
A su ma kana zargin suna taɓawa ne?
Eh.
A wancan kam gaskiya ni wannan ba zargi ba ne, ni faɗa nake yi.
Mm.
Da daman su, kai tsaye da daman su.
Kai tsaye. To.
A cikin zan ce 100% ba, za a samu 90.
Mm-mm.
Wannan da full confidence
To kana eh
Wani irin hujja
nake gaya ma.
yes.
kake da shi da kake bugan ƙirji haka kake faɗan wannan abun kuma duniya tana kallo?
Mm.
Ina da makwabta kuma suna aiki da su ne.
Na'am. Na'am.
Don kuma kamar abin da gwamnati ta gaya shi ne wanda aka same su da wannan abin ne kuma an je an kulle su, so an fitar da su, ana so irin a canza.
Mm. Mm.
'Yan turanci sukan ce to turn a new leaf.
Mm.
Ana so a baka abin yi don ka daina abin da kake yi.
Mm.
Shine za a ce to bari a baka wannan aikin. Don su in kuna cikin mota za ku yi tafiya, su za ka gansu a hanya kafin ka shiga gari.
Mm.
In babban gari ne, kafin ka shiga za ka gansu a hanya. To za su tare su saukar da kowa a cikin motar nan su yi searching. To ni ina sha ai, kai kana sha ai.
Mm.
To duka mu mun san
An san juna.
An san juna.
inda yau an san juna, an san inda ake boyewa.
Mm.
Mm.
Kaga wadansu a cikin gashin su suke boyewa.
Mm.
To in sun ganka za su ce to cire hulanka. In ka cire hula za ka ga sun yi haka. In ma kana da kitso ne ko kana da dada a kai, za su sa hannu ne a ciki sai ka ga sun zaro shi.
Mm. Mm.
In ma a wando ne za su cire belt ɗinka.
Shikenan. Mm.
Sun san inda ake ɓoyewa.
San inda ake
Sun san inda ake boyewa.
Na, to haka gani wanda watakila salon aikinsu ne ya koya musu wannan dabarun?
Kin sani eh.
Wannan an ce ban ma san ya ne zan yin sa shi a Hausance ba.
Mm.
Eh.
An ce kai da kake abu ka san yanda yaya ne zan sa abu?
Wato dillalin wada dai shi ya san kuɗin jariri.
Mhm.
To haka dai. To haka dai abun yake.
Sosai.
Na to wani kira za ka yi wa su hukumomin tsaro waɗanda abun ya rataya a wuyansu, saboda kasancewar ɗansa, musamman ma ɗan sanda da aka ce masa shi abokin kowa ne kuma shi fi kusa da fararen hula, ya kamata a ce ya zama wani kira kake wa mahukunta, musamman ma IG na 'yan sanda da sauran manyan hukumomin tsaro a ƙasar nan?
Sosai. To abin da zan gaya masu shine aikin da suna yi dai aikin na da kyau. Amma dai su ci gaba suna koya ma masu aikin nan abin da ya kamata su yi. Kaga za a ce police is your friend, sannan za a ce maka bail is free. An ce maka bail is free, ka san cewa za ka biya abin da bai kamata ka biya ba.
Mm.
Za ka biya shi. Aikin da suna yi dai yana da kyau. But what I want to say is Allah dai ya ci gaba yana bishe su a abin da suna yi. It's not easy.
Mm.
Mm.
Ka bar iyalinka a gida, kai ka zo kana kare al'umma.
Kare al'umma. Mm.
Sannan kuma duk abin da ya same ka, highest gwamnati za su biya ka for just a little time ne.
Mm.
Sai a bar iyalinka da just imagine.
Mm.
Sosai.
To dai abin da zan so in gaya shine ku kare al'umman sannan kuma ku kare kanku.
Na'am.
Sani sosai.
That is just it.
Na'am, to a ƙarshe bari mu duba wani labarin da yake cewa ana raɗe-raɗin wata minista za ta kamfaci naira biliyan 1 inda za ta yi balaguro zuwa Geneva inda zai ta kashe waɗannan kuɗaɗe. Wanda ita ministar kasuwanci da masana'antu da kuma zuba jari, wato Doris Uzoka Anite, ta mai da raddi, wato ƙarin haske dangane da zargin da take wato kashe naira biliyan 1 da miliyan 600 ta balaguro za ta yi zuwa wato headquarter cibiyar kasuwanci ta duniya, wato WTO, da ke birnin Geneva. A cikin wata sanarwar da mashawarci na musamman a fannin yaɗa labarai, wato Badejo Ademuyiwa, ta fitar a ranar Laraba, ministan ta ce kuɗaɗen har naira biliyan 1 da miliyan 600 kudade ne na gudanar da ɗawainiyar tafiyar da ofishin Najeriya da ke cibiyar WTO a birnin Geneva. Me za ka iya cewa dangane da wannan al'amari?
Kudaden nata ne?
Eh, waɗannan kuɗaɗe na gwamnatin Najeriya, eh, na ofis ɗinta ne.
Kudaden gwamnati. So na ofis ɗinta
Mm.
Eh, da miliyan 600, wanda kuma ta ce za a
har biliyan ɗaya da da miliyan ɗari shida.
Mm.
kashe wa ofishinta ne da ke can WTO ɗin na Geneva, ba wai ita ne ta kashe waɗannan kuɗaɗe ba.
Kya gaskiya dai wannan kasan mun kam sai a hankali. Ni dai kam ba zan iya ce komai ba game da wannan. Wani irin sata ne wannan, sata a rana a saka haka?
A buɗe a fili.
Eh,
Gaskiya bai kamata ba.
na'am.
Bai kamata ba. It's not.
Kuma in aka yi la'akari da halin da ƙasa take ciki.
Wannan halin da ake ciki yanzu, ba abinci yanzu, mai yanzu ba kowa ne ke shan mai da daɗi ba.
Mm. Mm. Na koyi Mm.
Tunda mai zaka ga yau lita ana 600 da wani abu, in ka je nan gobe zaka ga ana wani abu ne daban.
Sosai.
Gaskiya bai kamata ba, wannan sata ne. Ba abin da zan ce, wannan kawai sata ne ake so a yi.
To, ƙwarai da gaske. To, a ƙarshe menene kiran ka ga 'yan Najeriya dangane da halin da ake ciki a yau?
Abin da ya kamata a yi, don Allah a yi shi. Kada a ce an baka aiki a wannan ofis ɗin ka ce ai to wannan opportunity ne da zan je in ci kuɗi. Al'umma ne suka tura ka wurin nan, sannan kuma gwamnatin ne da kansu ce okay, to na san kana da tausayi ga al'umma, ka zo ka riƙe wannan ofis ɗin. To dai kada su breaking trust ɗin nan da gwamnatin suka sa a kansu, sannan kuma kar su breaking trust ɗin constituents ɗinsu.
Na'am.
Abin da ni zan gaya kenan.
To ita kuma gwamnati, tunda yanzu an ba wa al'umma shawara, wata shawara za ka iya ba wa gwamnati game da al'amuran da yake faruwa a ƙasa da maganar tallafin man fetur da aka yi, wata hanyoyi duk da an wuce ta, amma tun abin ci gaba ne tunda tana faruwa sosai.
game da Sosai kam.
To wata shawara za ka ba ma gwamnati ta hanyar duba irin al'amuran duka da aka lissafo maka su yanzu nan?
To Kin san dai kamar
Na matan nan da na polisawa, ma'aikata jami'an tsaro, da kuma na man fetur ɗin, tallafin man fetur.
Kaman a developed countries da muke da su, yawancin gwamnatinsu akwai abubuwan da suke yi da dama don su tallafa ma al'ummansu. Akwai abubuwan da ake kira palliatives. Gwamnati sukan ba da palliatives su ce to za mu tallafa ma wa'innan. Gwamnatinmu na Najeriya yanzu kowa ana zamani ne da kowa yana da banki yanzu, kuma kowa yana da BVN ɗinsa. So abin da zan iya ce ma gwamnatin su yi shine har in za a samu hali masu BVN ɗin nan sai a crediting masu accounts ɗinsu. In gwamnatin za ta iya yi kenan fa. Sai a crediting accounts ɗinsu. Sannan kuma a gefen al'umma mun san cewa komai ya yi zafi. Abin da ka san za ka iya yi sai ka yi. In ma sana'ar hannu ne ka fara yin sana'a. Ba wai dai za ku je mu ji yau an kama wannan da satan dabbobi ko kuma mu ji an kama wannan da wannan halin ba. Ba abin da ya kamata a yi ba kenan. Kasan dai mun san cewa kowa dai yana jin jiki a ƙasa.
Sosai.
Abin dai shi ne Allah dai ya kawo mafita.
To wannan haka yake. Ina ga a daidai wannan lokaci za mu je ga masu kallo inda za mu ba su dama su ma shigo cikin shirin domin bayyana nasu ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto kai kuma tsokaci akan wasu daga cikinsu. Masu kallo, shirin Afirka gari ya waye kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muke cikin wato shirin na shirin jaridu. Lokaci ya da za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin a cikin ga namban nawa yana aka akwatin talabijin ɗinku domin shiga cikin shirin ku ba da taku gudumawar. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barkanka dai. Ina gudumawarka a cikin shirin? Na'am.
₦2,500.
To a wajenka kenan, a inda kake ne watakila bai yi tsada ba.
Ai mu a nan yankin mu dama ai ana ke samar da tumatir mu a nan wajen mu.
Eh to ai saboda dakonsa da kawosa da kuma riban da ake nema shi yasa zai yi tsada.
Manoman ma a yanzu haka suna kukan cewa sun karye saboda sun sai man fetur da tsada, amma ga shi tumatir din yanzu ya karye gabaki ɗaya ₦2,000, 2,300, 2,500, kaga ya karye kenan. Ya kamata wannan abin da ya kawo wannan matsala, ya kamata a ce da Allah gwamnati ta tallafa ta taimaka ma talakawa. Don ko ni a jiya na ɗibi kuɗin kira kusan 800 a gona, amma wallahi kuɗin shi ba za su fito ba. To wannan kenan. Sai kuma magana shi ma kayan abinci, kawai kayan masarufi, masara har yanzu yanzu ba tsada take ba, ba ta wuce ₦41,000, 42,000. To kaga ya kamata a ce masarar nan ta wuce haka, saboda manomi in ka duba a yadda muka yi muka ce taki da tsadan nan, mun sai taki da tsada, mun yi hidima aikin noman nan. To in ka samu dai za sai da masarar nan ₦40,000 ɗin nan, 42,000 nan, ya kamata a ce ta ɗan ɗaran maka kuɗi gaskiya tsakanin ga Allah. To mun shi muke fatan cewa masarar da ƙara kuɗi. Sai kuma abin da shafi ainihin lamuran siyasa, to ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya Da ƙara duba noman rani ɗin nan, saboda in dai har manoman nan za su ci gaba da yin noma suna yin asara tsada saboda tsadar man fetur ɗin nan, to tsakani da Allah sai an waye gari tumatirin ma ya ɓace gabaki ɗayan shi, ba za a same shi ba, har da abin da an sa kasance wahala haka shi ma za a yi. Fatan ma'ana Allah Ubangiji ma'ana ya kawo mana mahukunta wanda za su shigo cikin abin su yi ruwa tsaki a kan shi.
To muna godiya Habu Oga Kantin Sauki. To muna godiya. To Joseph, ka dai ji. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mana Abdul Fatah, da fatan an tashi lafiya.
To barkan ka dai.
Masha Allah, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya kalau, mutanen Durumi.
Allah, kana magana da Suleiman Adebayo Mazarin Durumi.
To barkan ka dai.
Masha Allah, kuma to labarin da ya hankali na labarin da Inspector 'yan sandan Najeriya yake magana akan yadda za a samar da harkar tsaro. So har kullum dai mu shawarar da muke ba da, lalle ya kamata a ce lalle ana ɗaukan matakai waɗanda suka kamata akan harkar tsaron nan. Domin a zahirin gaskiya wanda mu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shigo a ƙasar nan, to mun kwatanta cewa wato yana zuwa haɓɓasar da zai fara yi, wato inda zai mai da hankalinsa kacokan ko da yaushe bayaninsa za su ƙare ne akan harkar tsaro. Wata matsala ce da kowa ya san ita ta a gaban ƙasar nan. Lalle mu abin da muke so mu ji ko da yaushe shugaba Bola Ahmed Tinubu zai magana, wato yayi magana ne akan harkar tsaro, wanda tattalin arzikin nan da ake magana da duk wani abu, wani sauyi da za a kama ƙasar nan, in ba tare da an samu zaman lafiya ba, abun da yawa ba kowane ɗan ƙasa zai ga amfaninsa ba. Alfanun abun da za a gani a ƙasar nan shine a yi ƙoƙarin wato samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma a zahirin gaskiya da za a ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara ya ɗauka, wato 'yan sanda a ƙasar nan, wato yadda ake dunkula kuɗi ana ba ma'aikatar tsaro ta soja, da a ce harkar 'yan sanda ake inganta a ƙasar nan, wallahi ɗan sanda yake da kwarewar da ɗan ta'adda zai isko shi ma inda yake kama shi, ba sai ya je cikin daji ba. Amma irin kuɗaɗen da ake tura ma sojojin nan kuma ba a ganin wani biyan buƙata a zahirin gaskiya, to gaskiya ba irin abin da muke so a yi ƙasa ba. A inganta harkar tsaro, musamman harkar 'yan sanda, a ba su kayan aiki, ƙwararrun kayan aiki na zamani, wallahi za ka ga aiki da cika. Dan ni na tabbatar da rundunar 'yan sanda ƙasar nan suna aiki kamar yadda ya kamata. Don haka muna ba da shawarwarin cewa lalle a tabbatar da cewa an inganta harkar 'yan sanda a cikin ƙasar nan. Wannan shi ne gudunmawa ta ku tashi lafiya daga Suleiman.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Malam Dubuta, barka da safiya da kai da abokan aiki, ina muku barka da warhaka.
To Sunusi Lalan, barka da shigowa.
Na'am, suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am.
Wato Malam Adubata, zan koma ga baya ga bayanin da ka yi na farko na karanto wacce jarida da take bayanin game da 'yan ta'adda tsakanin Zamfara da Katsina. Zan yi tsokaci akan wannan. Wato idan ka fuskanci matsalar da ke faruwa tsakanin jihar Zamfara da jihar Katsina, wata matsala ce wadda waɗansu ke tatta. Dalili na nan shine lokacin kwanan baya da suka gabata, gwamnatin jihar Zamfara ta hito ga kafafen yada labarai ta ce ana yin sulhu da 'yan ta'adda ta bayan fage ba tare da sanin ta ba, ba tare da sanin hukumomin jihar Zamfara ba. Kuma mun ga faifan bidiyon da yake ta yawo da wasu jami'an tsaro da wasu 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai, ana wani ya buga ƙirjin cewa shine wakilin gwamnatin tarayya a wannan wurin, amma har yau ba mu ji abin da ya faru ba. Ya ce sun je jihar Zamfara irin Bagega, sun je ga su a Katsina. Kuma kan wannan matsala ba zai taɓa yiwa a ce manyan jami'an tsaro masu unguwanni da ɗamara ta ƙasa a ce su ke shiga suna cewa suna sulhu da ɗan ta'adda ba. Sannan har yau ba mu ji gwamnatin tarayya ta hito ta karyata wannan ba, ba mu ji an hito ai bincike kan wannan bidiyo ba. Kuma maganar da gwamnatin jihar Zamfara ta yi gaskiya ne, babu dalilin da zai sa ɗan ta'adda kai ka ce ba za ka yi sulhu da shi ba, kuma ka ɗauko hanyoyin da za ka yaƙe shi, amma jami'an tsaron nan tun da gwamnatin tarayya ne baya da za ka yi suna zagayewa ta bayan fage, ana zargin waɗansu waɗanda suke da hannu da shuni a cikin wannan gwamnati su ne suke da wannan wuta. Kuma har yanzu gwamnati ta kau da kai domin mi? Domin yanzu a tilasta ma 'yan ƙauyuka a ci zarafinsu ba tare da gwamnati ta ba su kariya ba, ba tare da gwamnati ta kawo musu ɗauki ba. Amma gwamnatin jihohi suna iya ƙoƙarin su na su kawar da wa'annan 'yan ta'adda, amma gwamnati ta yi biris, ta Tana sulhu da wannan 'yan ta'adda, dole ɗan ta'adda ya nuna cewa yana da ƙarfin faɗa a ji, kuma babu wanda yake iya tilasta shi abin da ya ga dama. Dole sai ya yi abin da yake so, domin wannan ƙasa an ɗauko hanyar da wannan ƙasa za ta iya fuskantar ƙalubale fiye da ƙalubalen da take fuskanta, domin ba hukunci na ɗaya, ma'aikatan shari'a ba su aikin su, majalisar dokoki ta ƙasa ba ta aikin ta, ɓangaren gwamnati, ɓangaren zartawa shi ma baya nashi aiki. Wannan ya nuna cewa ƙasa ce ta 'yan jari hujja, ƙasa ce wanda kowa yana da dama ya yi abin da ya ga dama, ya saci abin da ya sata, ya kashe wanda zai kashe, babu wani hukunci ko babu wani wanda zai iya tsawatawa. Domin ne domin ƙasa an shimfiɗa ta bisa wani tsari wanda idan aka ci gaba da tafiya, yaƙi dole ya balle a Najeriya. Talaka zai gaza hankuri ya ɗauki matakin kare kansa. Da wannan muke kira gwamnati ta daina yin biris da matsalar tsaro, ta wuce duk inda ake tunani. Yau muna da yan makaranta suna hannun yan ta'adda. Mun ji an kwashe garuruwa irin Zurmi da wasu wurare, yan ta'addan nan suna kai farmaki, kuma wa'annan jami'an tsaro sun yi biris suna kallo, babu wani abu da suke yi. Domin ana cewa ana ba su umarni ne daga sama, kuma umarnin da ake ba su baya gamsar da su. Ba zai taɓa yiwuwa ka je a kashe ka ba a ban iyalin ka. Yau jami'an tsaron da ake tura, ko da an salwantar da rayuwarsu, babu wani taimako da aka ma iyalinsu ko kuma yan uwansu, daidai da jajima baka da musu. Ta yaya ina jami'an tsaro zan je in ba ƙasa ta rayuwa ta, a kashe ni a banza, ba abin da zai iya faruwa? Dole ne jami'an tsaro su kansu su nemi kariyar kansu, domin yan ta'addan nan an ba su dama, an ba su ƙarfi. Ba zai taɓa yiwuwa a ƙasa irin Najeriya ba mai magana da yawun rundunar soja ta ƙasa ya buɗe baki ya yi wani furuci cewa wai ba gwamnati kaɗai take da jiragen Tucano a wannan ƙasa ba. Wannan ba ƙaramin abin tashi hankali bane, kuma wannan ba abin da ya kamata 'yan ƙasa su yi wasa da shi bane. Ya kamata a tashi tsaye. Wannan magana da ya kwanakin ba da aka yi hari a Tudun Biri, ya kamata a tashi a bincika, domin wannan ya wuce tunanin mai tunani, domin ba ƙaramin ƙalubale bane a ce akwai jirage mara matuƙi na wasu na wayansu wanda ba na gwamnati. Wannan idan aka ci gaba da zura ido, wannan abu yana faruwa, domin idan shugaban mai magana da yawun rundunar sojoji zai fito irin wannan furci, kai ka san wannan kasa tana fuskantar ƙalubale, ko ba ƙaramin ƙalubale bane. Da fatan Allah ya tashe ku lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To, muna godiya Sunusi Lalan Gusau daga Zamfara a jihar to a ƙasar nan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, Malam Usman, barka da shigowa.
Babban bako, barkanku da safiya.
Barkan ka dai.
Usman Abdu yana kira daga Kano.
To, barka da shigowa.
To, a sharshinka da ka karanta na jaridu, na ji ka ce Abdullahi Adamu ya yi ritaya daga ainihin siyasa. To, magana ta gaskiya, mu ne masa fatan alkhairi, kuma hidima da aka yi wa ƙasa, Allah ya saka da alkhairi. Domin ya daɗe yana gwagwarmaya tun zamanin jam'iyyar NPN, zamanin Shagari ake faman dama da shi, wadda kusan yanzu ba shi da wani sa'a a siyasance wadda yake siyasa. So magana ta gaskiya, Allah ya saka da alkhairi, hidima da aka yi wa ƙasa, Allah ya biya. Sai a gurguje tafi maganar da ka sake ta gwamnatin jihar Kano za ta biya biliyan 3 bisa rusau da ta yi. So magana ta gaskiya, ni ina ganin kamar haƙƙi ne ikama ita gwamnati, domin gwamnati lokacin da ta zo ta yi rantsuwa da Alƙur'ani za ta kare rayuka da take al'umma, amma a cikin sati sai da kuke ɓarna ta sama da biliyan 50 a jihar Kano. So wannan ta sa aka kai su kara kotu, kuma aka yi nasara a kansu, wadda suka nemi cewar a zo a zauna a yi maslaha su biya biliyan 3. To kaga, saboda Allah da Annabi, ne ka wannan ka ɓarnata dukiya, ka zo kuma ka sake ɗiban dukiya al'umma ka biya? Domin mu a jihar Kano ƙoƙarin da muke yi mu ga cewa wannan kuɗi da za a biya, shi gwamna da madugunsa su suka biya wannan kuɗi, ba a ɗiba kuɗin al'umma jihar Kano a biya ba. Mu a shawarance ko muna nan akan wannan ra'ayi, magana ta gaskiya, domin a kiyaye gaba, duk abin da za a bi shi akan doro na shari'a, sai a zauna lafiya. So a gurguje kuma na ji magana da kuke akan ita minista Doris ta ciniki da kasuwanci. So ta a kasafin kuɗin da ta gabatar, duk na ga bayanan da aka yi da tambayoyin da su Adam Oshiomhole duk suka yi mata, suka kawo kan gaba ta wannan biliyan 1. To ta yi bayani akan wannan kuɗi biliyan 1, ta ce za ta yi tafiye-tafiye da su ne a Ƙasashen duniya domin jawo hankulan ƙasashen duniya su zuba jari a Najeriya. So kaga idan har misali da wannan manufar aka fitar da wannan kuɗin, muna ganin kamar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. So da wannan muke babban bakon fatan a tashi lafiya, Allah ya zo mu kasa lafiya, Allah kuma ika mana alkhairai masu ɗimbin yawa. Masifar da ƙasa take ciki na talauci da yunwa, Allah ya mana maganin ta. Tashi lafiya fata.
To, muna godiya. To, mutanen Zaria, barka da wannan lokaci.
Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To, barkanka dai.
Kai da abokan aikin ku, barkan ku da wannan lokaci.
Barkanmu.
To, kamar yadda faɗi, suna na Awal Abbas Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. To, Abdul Fatah, kun yi kayi aikin naka, ka zo da jaridu kuma kun yi shirgi. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna ƙara godiya ga wannan kafa ta Kaftan. Ma'aikata, Allah ya ƙara muku basira. Mai gidan kuma yadda yake ƙoƙari yake ɗaukar nauyi da wasu abubuwa, Allah ya ƙara mai jagora. To, Abdul Fatah, a gurguje barin kalli abun kunya. Abin da ya sa ce abun kunya, ina baka shawara, Abdul Fatah, tun da kai kake Abuja.
Na'am.
In kai magana ka Tinubu ya ji murya na, zai fi jin muryanka. Da Allah ka ce Awwal Abbas a faɗa daga birnin Zaria. Na ce a je ku je a buɗe ƙofa wagege Emefiele ya ƙara gaba abin shi kawai. Yawwa. Abin da ya sa na faɗa haka, an ce mana Emefiele ya zo da takura, kuɗi ya yi ƙaranci, an zalunci al'umma. A'a, to Abdulfatah, kuma ga gwamnatin ta faɗa haka, mutane suka faɗa haka. Yanzu kuɗin dabo ya aljanu suka kwashe kuɗin? Ba kuɗin ne?
To ka
Abdulfatah, yau kwano BBC sharhin su kenan, duk kafafen sharhin su kenan. Lagos ba kuɗi, ina ba kuɗi, ina ba kuɗi. A'a, kai da kuɗin ka kana son kwana da yunwa ne? Ana sa a bar zuwa banki, mu bar zuwa banki, wani ije ɗan 2,000, 3,000 ne? Ya ana maganar cewa bankuna ba kuɗi, ina kuɗin? An ce mana da kuɗi, ko ta kori ta yanke kuɗi ta taɓa wata kuɗi ma a ci gaba da kashewa. Ko mutane suna wahala. Yanzu ina jin abokin aikin ku yanzu yana faɗi cewa ya ji za a gurin 20,000 da nawa, an ce a biya 800. Wannan wani irin riba ne? Ya zama wani irin zalunci ne wannan? A ce ka biya 800, wani irin abu ne wannan? Kuma gwamnatin nan yanzu akwai wani yana na kulle, kun ce ya fito da wasu tsare-tsare, kuɗi ya yi karanci hannun mutane, jama'a sun sha wahala, kowa ga shi kun ga kuɗi biya. Wannan shi yake nuna kullum abubuwan da muke faɗi cewa Tinubu zai ɗibiya da inda Janar Muhammadu Buhari ya tsaya, kuma ga shi na ɗibiyawa, yana gallaza ma al'umma, ana cutar da al'umma. Yau Abdul Fatah, talaka ina zai sa kai shi? Wai wata irin gwamnati ne wannan? Wai so ake mulka ne? Menene manufar gwamnatin nan ne wai na APC? Tun da gwamnatin APC ta zo, Abdul Fatah, masifa take ɗanɗana ma ɗan Najeriya. Duk wani gwamnati ba tausayi, ba san talaka. Shi yasa in muna mamaki, wai me mutanen suke biya talaka ne? An ce yanzu ana neman, yanzu an ce talaka ya je banki ije kuɗi. An nuna mana an zo tsare-tsare, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, ko an ce yanzu yanzu da nan yana man kuɗi girgiri saboda abubuwan da ya mara su kyau. To yanzu ina shi gwamnan gwamnatin yana ina? Me yake faruwa ne? Ina kuɗin al'umma suke? Ina kuɗin yake? Kuma yanzu ana magana wata minista za ta kashe nawa? Wallahi Abdul Fatah, in za ta kashe tiriliyan 1000 ta je ta kashe. Mu wa mu yan Najeriya wasi wahala ya riga ya zama da jiki, sai dai Allah ya kawo mana mafita. Gwamnati ne mara su kishi, mara su tausayi, sai dai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya. Rana ba ta ƙarya. Muna nan muna jira su shekara 4 kamar gobe ne, saboda gwamnatin nan ba ta da wani fa mai kyau. Galla za mu ɗan Najeriya ya yi wa yanzu kuke magana kayan masarufi. Abdul Fatah, komai ya zama bala'i, komai ya zama masifa. Abdul Fatah, yau in ka siyo abun ₦100, in ka koma ya zama 200 ko 190. In ka siyo abun ₦10, in ka koma ya zama ₦30. Kuɗin bai samuwa, kaya sai tashi tashi suke yi. Kullum wani wani gwamnatin nan masifa ne suka ɗan Najeriya. Muna da muna haƙuri, muna kyakkyawan zato, muna kyakkyawan zato, amma mun gane gwamnatin Abdul Fatah ba tausayi, ba imani. Wani irin gwamnati ne wannan? Kullum muna kira irin kafafen watsa labarai na ku masu albarka, a ji tausayin talaka, a ji tausayin talaka. Ana magana ma yanzu Bankin Duniya ta fara shawara a mai da litan mai ₦750. Kuma dama irin abin da muke a gwamnatin baya kenan. Irin wannan ba su suka da aka ciwo masifan da za a dole mu shiga cikin wannan masifa. Mun ciwo ba suka kuma an samu condition. Wannan shine condition din ba su suka da ma saura. Allah ya saka ma tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, ya faɗi magana a wata 2 da ya wuce zuwa 3, ya ce masifan da yake gaba sai dai tausayi na Ubangiji ya tausaye mu, amma bala'in da yake gaba ma ya ji abin da aka wuto a baya. To Abdul Fatah, wani irin rayuwa ne wannan? Ana sa a kashe mu ne dukkan Najeriya. Wani irin rayuwa ne wannan? Tsakani da Allah ina kira ga Bola Ahmed Tinubu, muna mai kyakkyawan zato, ya ji tsoron Allah. Duk al'amarin nan yana ƙarƙashin shi ne, ko wani minista ko wani gwamnan babban banki, kowa yana.
Shi Allah ya ba shi wani dama, shi Allah zai tambaya. Ya ji tsoron Allah, a fito da tsare-tsare. Talaka na cikin bala'i, talaka na cikin masifa, talaka ya rasa yadda zai, an ci gudu an gaji, kasa ta birkice fa. Duk ran da ɗan adam fa ya nemi abin da zai ci ba da shi fa.
To muna godiya, Abbas Afada.
Ko wani iri zai yi, ba magana ta'addanci ba, ko me mutum zai iya yi.
To muna godiya sosai.
Abin da zai ci ba da shi, ba za kai ba ƙarshe mai ba ka bai da shi.
To muna godiya sosai ƙwarai da gaske.
ba abin da ba zai faru ba. Da fatan wanda ka fatan ku Allah ya kara maka ɗaukaka.
Amin.
Allah wala Abbas Afada daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya. To a Joseph, a gurguje muna da minti 3 da ya rage mana. Ka dai ji kira na mai farko da ya yi magana, ya yi maganar tumatir da wannan ya ce su manoma sun sha wahala, yana ganin ma masara da ake sai ta 41,000 ko da biyu ya kamata ta yi gaba ne da to me za ka iya cewa?
Shi ka san shi yana gida ne. In an sayo kaya za a biya 'yan dako. In an daga kayan nan an sa a mota, za a saya mai, za a biya 'yan sanda a hanya. Sannan in an kawo kayan nan, Za a biya haraji rada.
A biya haraji.
Sannan in an kawo kayayyakin nan, ai ba za ka expect yanda aka kwaso kayan nan a inda kake a kawo su nan a ce babban birnin tarayya Abuja a sayar da su the same thing.
A siyar da su.
Bayan yana sai da yana biyan kuɗin shago, yana biyan kuɗin wuta, kuɗin ruwa, kuɗin gadi na kasuwa, sannan kuma ga yaransa.
Bayan yana biyan kuɗin shago. Kuma da komai. Ga yara a gida.
Sannan kuma duk sai an fidda wannan sannan a nemi riba kuma.
Sannan a nemi riba a kai. Ai ba za a iya sadda shi a yadda ya kamata ba, shi ma ya san da wancan kasuwanci Ko shi Kasuwa za a kai shi.
Wanda shi kuma a can ƙauye kawai da an ciro shi kawai kasuwa za a yi da shi.
Sosai. Shi yasa suke ganin sauƙin kaya.
Kasuwa za a kai shi. Shi yasa suke ganin saukin shi. A yanda yake magana masara wai 40,000 ya kamata ya fi haka. Ai da nawa muke sayan masara? Masara da yanda na tashi 17 ɗin ma bai kai ba.
Dubu sha bakwai.
Time da na tashi ina JS1 lokacin masara was 2005 ake sayar da buhun masara. Ya haura 5,000, ya zo 7,500, ya kai har 23. Mu ce za mu iya a wannan garin? Za mu iya kuwa wannan ƙasar? Ga masara yanzu har 40,000.
To me ra'ayinka?
Ra'ayina shine lokaci ne kuma yanayi ne muka samu kanmu a ciki. In Allah ya yarda abubuwa za su yi kyau. Addu'an mu kenan dama.
Na'am. Akwai mai magana na ƙarshe daga jihar Kano, ya yi maganan cewar ya yi magana, ban san ko ka tuna mai kira daga Kano ba, Usman daga Kano, ya yi maganan cewar su suna fata alkai daga shi Abdullahi Adamu da ya ritaya, sannan kuma ya zo batun maganan gwamnatin jihar Kano, ya ce alhakinsu ne kuma ba su yadda ba, su suna ganin cewar kawai wannan kuɗin gwamnan jihar da shi da Kwankwaso su biya a aljihunsu.
Gaskiya abin da zan ce game da wancan, wannan kam zan ce Allah ya kara su biya kuɗin nan. Kai al'umma sun sa begensu a kanka, an zaɓe ka, daga shigowa ofis sai ka fara rurrusa kayayyakin tsohon gwamnati. An ce mana dama a gwamnatin it's a continuation, inda wancan ya gama kai
Za ka ci
Za ka ɗaura.
sai ka ci gaba daga inda. In ma abu mai kyau ne ka ci gaba da mai kyau din, in mummunan ne ka bar mummunan a gefe ka ci gaba da mai kyau din don ci gaban kasanka. Amma daga shigowa don opposition party ne sai ku ci gaba rurrusa kayayyaki. To wannan kuma an ce za su biya, kasan za su cire kuɗin gwamnatin ne. To dai zan ce ma al'umman Kano kar su yadda, su su biya daga aljihunsu.
Kai ma kana da wannan ra'ayi?
Ni ma ina goyon bayan su, su biya daga aljihunsu. Don sun biya za su ji zafin shi su ma ai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin mun kawo ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokaci. Muna godiya da lokacin ka da ka ba mu. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da tabarman shirin, tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da ni da mu a daidai wannan lokaci, inda muka karɓi bakoncin cikin gida wato a Joseph Kunanzan, wanda yake abokin aiki ne, sannan kuma muka kasance tare da ku a daidai wannan lokaci muka gabatar muku. Da haka muke muku fatan mu tare da ku gobe da Allah ya kai mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abdul Fattah Hassan da ya jagoranci shirin tare da kuma Fatima.
Fatima Muhammad Mudi muke cewa da ku a huta lafiya.